Sai bango ya tsage, kashi na shida. Alhamdulillah, Salaha Saliha AA Zaria. Hakika wannan babban al'amarin yana buƙatar addu'a na mai tsanani ma kuwa. A cikin kashi na biyar inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na shida. Tana kallon sa ya tashi ya zo kusa da ita akan hannun kujeran da take zaune ya zauna, ya sakale hannunsa ta bayanta, ya riko ta ya noƙe a bayanta, ya yi murmushi a ciki. Rahane, ta ya za a yi ki gudu ki bar ni, ba ki bani cikakkiyar kulawa da shawaran da ya dace ta yadda zan yi da rayuwar da nake ciki yanzu ba? Da ƙuna rai ta ce, al'amarin nan fa ya fi ƙarfi na Zeti. Ni fa abin da ban gane ba, wato har ka iya samun ƙarfin gwiwan zuwa gare ta ka haɗu da ita, har kake faɗa mini halin da kake ciki, kuma ka faɗa mata abin da kake ciki, duk bata amince ba. Haka ne Rahane, kusan a kullum muna tare, abin da bata sani ba, ba abin da bata sani ba nawa. Ba zan ɓoye mata sirrina ba saboda matuƙar son da nake mata. Damuwa ta yanzu yadda za a yi ta mallaka min zuciyarta, amma ina gashi ta tsane ni, ina binta tana gudu, shine abin duniya ya taru ya ishe ni, na rasa ma me zan yi. Ya ƙarisa a galabaice ta miƙe ta shiga kai kawo a tsakiyar ɗaki. Amma ka bani kunya a matsayinka da shekarunka da matanka da 'ya'yanka, ka sa kanka a ƙangi, ka jawo wa kanka masifa, ka jawo wa kanka bala'i da abin kunya, ka jawo mana abin faɗi. Kar ki ga laifina Rahane, maganar so Ubangiji bai tsame kowa a ciki ba, mace ko namiji, yaro ko babba, tsoho ko tsohuwa. Shi kanshi so ya samo usuli ne tun daga wajen maɗaukakin sarki Allah, domin tsananin so da ƙaunar da ke tsakaninsa da manzon tsira shugabanmu jagaba Muhammadin Rasulallah. Shi kuma manzon Allah da aka dasa so tsakaninsa da matayensa da kuma mabiyansa, sai kuma aka dasa so tsakanin mata da miji. Haka zalika a tsakanin dabbobi ma aka dasa so, haka zalika a tsakanin tsirrai ma aka dasa so irin nasu. Saboda haka ba ni na sa wa zuciyata santa ba, Allah ne ya sa mini. Takaitacce kenan. Sai bango ya tsage kashi na shida. Wannan kenan. Babu kunya, babu tsoron Allah. Ina jin nauyin shaida wannan zancen. Kake shaida min kana zina, wa iyazu billah. Ya katse ta da sauri tare da cewa Allah ya tsare ni da zina, ban taɓa aikata zina ba a rayuwata. Ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, to waɗannan surutan da kake min akan matar wani me sunan shi? Ai ba sai kun kai ga saduwa irin na jima'i ba. Zinan ɗin ma iri-iri ce, akwai zinan baki, akwai ta hannu, akwai ta idanu, akwai ta zuciya. To cikin waɗannan wanne ne baka yi ba? Kawai dai ku kwanta gado ɗaya ka abin nan nata na jima'i na saduwa ne ya rage ba ku yi ba. A yanda kake ban labarin ta nan me ya rage? Kaga da farko idanu suka gani, zuciya ta yi na'am, baki ya furta. To idan ukun nan suka faru me ya rage kuma? Saura kiris hannu ma ya fara aikata nashi. Da zaran an samu na huɗu hannu yayi ƙarishin cikin na kuwa shi kenan. Ta ƙarishe da shekar kuka, ya matso kusa da ita tare da kai hannu zai rungume ta ta baya tare da cewa don't touch me, a yanzu ka zama najasa, ƙyale ni za ka yi kawai ne jinyar raunin zuciyata da ka mata. Oh ni Rahane, haka Allah ya kaddaro mini idan na fita daga wannan kangi na faɗa wancan, har tausayawa mijin matar ma nake yi da kuma ni karan kaina. Ni ban baki tausayi ba, baki da matausaya ai kai, tunda kai ka jawo wa kanka. Ta mayar masa da amsa da gatsali. Zeti ya dafa kai da alamun yana matsananciyar damuwa, ya dubi matarsa. Na yi tsammanin misalin a ce a ajiye wuta da ruwa a umarce mu da mu shiga ɗaya daga cikinsu, zan zaɓi na shiga wuta. A zatona ko ruwan kika yi niyyar shiga, idan kika ga na shiga wutan nan za ki fasa ki biyo ni. Ta gyaɗa masa kai. Ni ma a da na yi tunani babu abin da ba zan iya a kanka ba, har ma akwai lokuta da dama da na rinka ikirarin zan shiga duk inda ka shiga komin wahala, duk rantsi muddin ina tare da kai. Zeti, na yi ta tunanin rayuwata taka ce, zan iya sadaukar ma da komai nawa, na mallaka maka komai, zuciya da gangar jiki, saboda a wancan lokaci na yi amanna da na yi dace da miji kuma masoyi uban 'ya'yana. Yanzu fa?
Ya tambaye ta a ƙagare. Ta jinginu da kujera tana amsa masa, kana a matsayin miji uban ‘'ya'yana, amma yanayin da zuciyata ke ciki ta canza kamar yadda ka canza. Kullum addu'a ta bai wuce Allah ya raya ni tare da zuri'ata ba, ya sa musu albarka, su kula da ni domin su ne dole na. Kai kuwa za ka ji da matsalar da Allah ya ɗoro maka. Na yi zaton wannan gidan Usman zuwan nan za ka yi ganin yadda muka bar su, ashe ma nawa tashin hankalin na jira na. A yanzu ne na fahimci na cewa da kai akan na biyo ka, to baka da don ka wahalshe da ni ne kawai. Kana iya faɗa mini alhali ka tsunduma a ciki tun a gida, ba sai da ka baro ni da kowa nawa ba. Ya ɗauki mintoci bai ce da ita ƙala ba, zuwa can ya ce, kin gama? Ina roƙon Allah ka ƙyale ni na koma Katsina a gobe. Ba zan iya kwanakin nan da kake so mu yi ba kafin nan in koma cikin yarana ko zan ji sanyi. Ok, na amince. Ina mai roƙonki da ki bar lokaci na warware miki problem ɗin. Ki saurare ni in miki bayani, idan baki gamsu ba ki yadda kike so. Ya miƙo mata hannu ta matso. Zo in nuna miki wani abu. Ta maƙe kafaɗa. Daga nan ba zan matso ko ina ba. Na ce dan Allah fa. Da ƙyar ya shawo kanta ta miƙe, ya riƙo hannunta ta fisge. Bai nuna komawarsa ba, ya je ya tsaya a gaban dressing mirror wadda yake ɗakin. Ta ki ƙarisowa inda yake. Ina abin yake ne? Ki ƙariso mana ki gan shi kusa da ni. Ta harzuka. Da Allah kar ka mai shaida ni wata sakar ya jeti, me kake nufi? Ya juyo da sauri ya kama ta ya sha kuma kugunta da hannayensa biyu. Tana turjewa yana lallaɓa ta, ta tsaya gaban madubi suka kalli juna a miro suna numfashi. Ya sa bakinsa dab da kunnenta ya ce, ki ɗaga idanuwanki sosai ki ganta Rahane. In gawa ita dai wacce na gama baki labarin ta, wacce nake matuƙar so tamkar raina. Ka daina yawo da hankalina don Allah, ki haƙuri ki tsaye da hankalinki. Ko za ki mata kyakkyawar kallo ko ba kya son saninta ne? Ta rintsa idonta da ɓacin rai. Buɗe idanuwanki in nuna miki masoyiya ta Rahane. A rayuwata ita kaɗai ke hana ni sakat, tana hana ƙwaƙwalwata a cikin abubuwan da ya kamo ni. Komai ya hana ni sukuni. Ki buɗe idanuwanki. A hankali ya sa ta buɗe idanuwanta tare da saurin ƙyaftawa saboda hasken da ya cika ɗakin a dalilin full light da ya kunna. Jeti ya matsa ya manna ta a jikinsa sosai yana shafo lallausar gashin kanta. Raɗa ya ci gaba da mata a kunninta da bayanai. Wannan lallausar gashin nata ne. Ya sa ya shafi gashin giranta zuwa idanuwanta. Waɗannan kuma gira da idanuwan na masoyiyar tawa ce. Ga wannan matsiwacin ƙaramin bakin nata wadda ke kiɗima ni da zaran na ya shafi nawa. Ya ƙara shafo babban leɓɓanta da babban yatsarsa, ya koma kan hannayenta ya riƙa jan yatsunta a hankali. Ga kuma abubuwa masu wargaje mini gajiya sometimes, taushinsu yake tada min da sha'awa. Ya sake kai baki cikin salon ƙwarewa da sarrafa jikin mace ya tambaye ta, kina fahimta kuwa Rahane? Kin gane masoyiyar da nake nufi? Ta girgiza kai yana wani ɗan murmushi kafin ya matse ta baki ɗaya a jikinsa ya ce, na san kin gane manufata Rahane, kina so dai kawai na yi wani bayani ne, bari ki ji. Kin ga wannan jikin shi ne yake mantar da ni duniyar da nake ciki da zaran ya mannu da nawa, jikin da kan sa ni kaɗuwa tamkar mazari ko ganyen da iska ko guguwa ke kaɗawa. In ci gaba da bayani? Sarai ta fahimci inda ya dosa, amma sai ta rama gigita ta da ya domin tabbas ta ɗimauta sosai jin bayanansa da farko. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, ni dai ka sake ni kawai. What? Ya tambaye ta a razane. In sake ki kuma Rahane? Ka sake ni in zauna nake nufi, ka matsa. Da ƙyar nake iya numfashi. Ya sauke sassanyar ajiyar zuciya tare da murmushi ya sassauto riƙon da ya mata ya ce, ba zan sake ki ba Rahane. Duba miro ki faɗa mini fi sabilillahi me kika gani? Jeti ya ƙara matsowa kusa da ita, kin san wani abu? Ta girgiza kai. Sai ka faɗi. Ina mugun kishin wani ya gane mini ke ba kaɗan ba mai ɗaya. Ta yi ‘yar dariya. To yau fa ake yin ta. Ya za mu yi kenan, tafiya ko zama? Ya langwabar da kai. Ya zan yi, dole mu tafi mana. Da yake muna tare na ji dama dama ai. Riƙe baki ta yi haɗi da girgiza kai kawai ta ce, a kullum kwana na duniya kana furci mai kama da wannan, mamakin ka kan cika ni. Kana tunani ne?
Wai kai baka tsufa ne? Tsufa fa ba iri na ake kishi ba, tsufa kuma? Ya tambaya. Ke kike ganin hakan, amma so yake haifar da kishi. Rahane, yadda nake jin ki a zuciyata ne yasa ban san kin tsufa ba. Bana so ki nesa da ni. Dalili kenan da yasa kike gani nake takura miki. Ya tsina fuska ta yi. Ko unguwa na ce zan je sai ka hana ni ko ka ja mini rai a cikin garin Katsina. Laluran fita idan ta kama ni baka bari na ne nesa, balle kuma a wani gari sai mun kai ruwa rana kake yadda ka bar ni. Ba za ki gane ba ne. So dan miji ya hana matarsa fita ai so ne, amma ni ka bar ni in tafi kawai shine zai fi. Sai ka hana ni, kai kuma ka tafi balaguronka, sai ka wuni kafin ka dawo. So kar ka cika ni da daɗin baki Zeti, ba wani so ɗin nan. Ya koma bakin gado ya zauna. Ki fahimci hakan mana, idan har tafiya ta kama ni na ban nakan bar cikin gida, ina da tabbacin zaki tsare mini gida da dukiyata, ki kula mini da kanki da sauran iyalaina ba tare da ɓacin rai ba. Zan tafi duk inda nake, na je na yi iya kwanakin da zan yi da kwanciyar hankali ba tare da fargabar komai ba. Rahane, ina so ki fahimci tsaron da nake miki ba takura ba ne, damuwa da al'amuranki ne. So don haka ki yi haƙuri, ba zan iya sakin ki sakaka ba. Cike da shagwaba ta turo bakinta. To me yasa baka tsare sauran matanka? Me yasa zaki haɗa kanki da su? Ke ɗin ke da su ba ɗaya ba ne. Why not? Haƙƙinmu da yake kanka duka baki ɗaya iri ɗaya ne, ba ruwan Allah da wannan. Allah kuma ai bai daidaita min son ku a zuciyata ba. Ta taɓe baki. Sunanka namiji mai bakin ganga, ka bugi nan ka bugi can. Wancan ɗin ma amshuwa idan ka je wurin kuwa irin kiɗan da zaka buga mata wadda zai sa kanta ya girma ne kamar yadda kake faɗa mini a halin yanzu. To sai dai ni kam tun kafin hakan ɗin babu irin salon kiɗan da baka kiɗa mini ba, kuma na taka rawa daban-daban. Gani nake yi kamar na ƙware a duk irin kiɗa da rawan da zaka buga, kuma babu irin nau'in da ban taka ba. Kallon ka kawai nake. Dogon numfashi ya ja haɗi da yi mata kirari. Rahanen Zeti, a taƙaice har yanzu busa sarewa kenan nake. Idan na amince na yarda da buƙatunka, kaina zan yaudara. Is better na zauna a position ɗin da na ajiye kaina. Shikenan, time zai kai mu insha Allah wata rana da bakin ki zaki faɗa min ashe gaskiya nake faɗa, kuma ke kaɗai na taɓa faɗawa haka. Ta ɗaga kai. To Allah ya nuna mana lokacin. Zan so ni ma in daina shakkun soyayyar da kake yi mini. Yaya batun fitan namu kuma? Ba dan alkawari na ɗauka ba, da ba zai yiwu mu fita ba, da mun juya gida yau. Tashin hankalin gidan Usman ya tsaya min a rai. Ajiyar zuciya ta sauke. Zan so ƙwarai na ƙara yi wa Karima nasihohi ko Allah zai sa ta hankalta. Kayya, Zeti ya kaɗa kai, da alamun Karima ta yi nisa. To ai kuwa rashin kira da rashin kira karen bebe ya ɓata. Ina sa ran za ta saurare ni. After all ma duk abin da ya yi farko zai yi ƙarshe. Kina da jan aiki fa a gabanki ba kaɗan ba. To kuwa ki ji yadda abin ya kasance fa, komai ya takule. Kaga laifinta kenan. Yana rufe bakinsa ya ce, ni barni da sunana na gudu. Idan na ce haka ni dai ban mata adalci ba. To shikenan, ai halin naku na maza ne sai a hankali. Haka zalika kuma mata sarakunan laifi marasa zurfin tunani, alhali kowace masifa ku ne tushen faruwarsa. To duk abin da kika faɗa na yarda, amma dai abu ɗaya ban amince da shi ba. Na san Usman da sanin mutuncin mace, ba zai yiwu ya wulaƙanta ta ba dan ya auro wata, ba zai yiwu ba. Zai yiwu da abin da dai ba a za a rasa ba, domin ko duk mutum ɗan adam tara yake bai cika goman ba. Matsala ɗaya ne dai, zuciyarta ya riga ya rufe, tana aikata komai ba tare da tunani ko kuma abin da zai je ya dawo ba. Zeti ya nesa ganin halayyarta na tsare hakan yasa na tsare Usman ko da abin da yake mata na musgunawa. Ya yi mini rantsuwa ba kaɗan ba, kawai kishi ne da matsalarta. Akwai kuma zigar ƙawayen banzan da take hulɗa da su. Insha Allah za ta gane ba irin waɗannan matan ba masoyanta ba ne. Gara ma ni da na yi nawa hauka da baƙin kishi na aka laƙaba mini aka, saboda babu wata batun ƙawa.
Nan take Nzeti ya gimtse, kowa ya zagi a kasuwa. Rahane, da biyu kenan kike magana. Ta ɗauki ƙaton gyalenta ta warware ta yafa, ta ɗauki jakarta ta riƙe, ta ce haka ne kuwa. Bata yi zato ba ta ji ya mata wawan runguma tare da mata wani sassauƙan zazzafan kiss a baki. Ya ɗago kai yana kallonta, ta fara ƙorafi cikin maƙyarƙyatar murya, ya za ka ɓata mini kwalliya na? Ya sa harshensa ya tsotse ɗan sauran jambakin da ya rage ɗin ya amsa, saboda zan yi missing ɗinki, da zaran kin haɗu da Karima maraya zan koma. Abin da ka iya ka ƙware kenan a kai. Ya kashe mata ido. Ina dai na yi dai yadda ya kamata, ai babu laifi, ko in ce hauka ne kawai da ya rage. Ɗan matso kusa ki ji. Ta ɗan matsa nesa. Na san halin ka fa sarauyi Jeti, ba zan taɓa yadda ka tara mini gajiya ba. Tana magana tana tafiya har ta isko ƙofa, ta waigo ta gan shi ya koma gefen gado ya zauna, har ma da cire hula. Ta juyo a hankali, taku ɗaya zuwa biyu na ukun ta zo gabansa, ta dafa kafaɗar shi da hannun hagu, ta sa hannun dama ta shafi sumar kansa, ta sassauta muryarta, ka yi fushi ne mai gidana? Ya share ta, ta durƙusa gabansa. Jeti, kana neman na kwashi zunubi kenan? Me kake so na yi maka yanzu a rayuwa? A ce mutum ya mai da abu kamar wani tuwo, ko tuwo fa da ka ganshin nan yana ginsa. Abadan Allah, ka fahimci wannan mana. Ya ɗago yana kallonta tare da sakar mata da murmushi. Akwai gwaninta da iya tsara magana, Arhane kenan. Irin kalar nau'in abincin da zan iya ci yau da gobe da kullum duk kin sani. Kin ga kenan ashe ba zai ginshe ni ba. San bana ƙoshi, kasancewarki koyaushe tamkar sabon kalar abinci ne wadda ake rarrabawa. Anya Rahane, kin san kanki kuwa? Ta girgiza kai da al'ajabi. Ya ci gaba da cewa, na sha faɗa miki, dan kina mini wani irin fassara ne. Kina mini wata fassara ne. Da zan biye wa hakan da ko fita ba za ki yi ba wallahi. A hayye, da kuwa an baza ni a faifai kuwa. Mutume idan ka ki fita, kuma su ma matan da ka auro ka zauna da su, su kuma a yaya kenan? Auren su yana nan cikin ƙaddarori na ne. Wulaƙancin da kike ikirari ba a hayyaci na yi miki shi ba, ke kanki kin sani. Tun ba yau ba, kin san halin da na fuskanta da abin da na shiga a baya. Asiri yana cimma hali, Jeti, ka san da haka. Asiri da halin mutum hannu da hannu suke tafiya. So da dama maza suna da niyyar wulaƙanta matansu. Idan aka yi dace da mara tsoron Allah aka ingiza shi, sai kaga an afka cikin ramin da ya afka a ramin da ta haƙa masa. Kai ba ma haka ba, ni ban ma yadda asiri na tasiri kan namiji mai tsoron Allah da ya san ciwon kansa ba. Yana iya ƙoƙarin adalci tsakanin matansa. Ire-iren waɗannan zaka ga ana ta jifan su da asirai, Allah na kare su saboda tsayuwa da adalci da suka yi dan da gaskiya da kuma koyi da manzon tsira annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko mata huɗu ya tara zai fi ƙarfin su, kuma ya fi ƙarfin sharri da sihirinsu. Rayuwa kenan. A haka dai suka ci gaba da hiran duniya jefi jefi dai, inda Jefi ya ce, hakika maganganun ki duk suna kan hanya da za a buɗe zuciyata. Da ana buɗewa da na buɗe miki su kin gani abin da ya taru a cikinta. Lokacin aurena da Kulu, bayan fita min a rai, har gobe ina da na sanin aurenta, musamman da na fahimci mace ce da ta aure ni domin tana da wani buri ba dan sauna ba, bata zauna da ni fi sabilillahi ba, ta hargitsa min rayuwata da rayuwar uwar ‘ya'yana, har yarana ba su tsira ba. Tabbas ita ce macen da ta ja ni zuwa ga halaka ƙiri-ƙiri, ina ji ina gani. Za ta ga abin da zan aikata haramun ne, laifi ne, kuma idan na aikata wadda idan da zan mutu a lokacin makomata ta musamman ne. Ko sau ɗaya bata taɓa nuna mini kuskuren da nake yi ba, ko kuma ina kan hanya ko ba daidai ba, sai dai ta ƙara dulmuyar da ni. Ita dai buƙatar ta kawai tafi kowa, in son ta ne haka tafi kowa. Na tsane ta har abada. Domin haka ina mai roƙonki da sarkin da babu wani sarauta da mulki sai na shi, ki daina yi mini maganganun da ba su ba a rayuwa da maganganun abin da suka riga sun wuce, tun da kin yafe mini. Baki je abin da nake je a raina ba ne. Rahane ta taɓe baki ta ce, a yau an ce A yau ɗin nan an ce a ci mage a kwana. Ya kuwa za a yi in ji yadda kake ji? Dama tsuntsun da ya jawo ruwa ba shi ruwan yake da ka bai ba shi kashi. Ni dai a bar wannan zancen, mu tafi kar rana ta take. Ya girgiza kai, shikenan mu tafi, tunda kin nuna jin daɗin ki a game da halin da na shiga, ba damuwa. Ta share bata ce masa komai ba. Suna isa gidan Usman 11 saura na rana, inda sun yi sa'a garin babu rana saboda alamun hadiri ne ke haɗuwa. Birnin Zazzau kenan, da zaran damina ta sauka cikin ikon Allah akan samu ruwa a kusan kullum. Dalili kenan da yasa koyaushe idan ka shiga birnin ɗin ni'ima take maka maraba har zuwa wajen unguwarsu Samaru. Usman na zaune a kan baranda yana jiran isowarsu, kasancewar ranar hutu ne bai je ko ina ba. Sun gaisa da Rahane ta cikin gida inda ta bar su kamar jiya, inda ta bar su a wurin ɗin kuwa. To kamar jiyan ɗin ma yau ɗin ma dai kowace tana nan a ɗakin ta rufe ƙofa. Karima ne ta buga ƙofar ɗakin Karima kai ta buga. Bata ɗauki lokaci ba ta buɗe wa Rahane, ta koma kan doguwar kujeranta ta kwanta. Da alama ko wanka bata yi ba, domin ko kayan bacci ne a jikinta. Rahane ta kalle ta ce, me nake gani haka? Ki kalli lokaci ba, har yanzu ko wanka baki yi ba. Karima ta tashi zaune ta yi miƙa da hamma ta ce, kun iso kenan. Tana cire gilanta inda ta ninke ta haɗa da jakarta ta ajiye kan gado ta ce, ga mu Allah ya kawo mu. Me ya hana ki wanka tun da safe ke kuma haka dan Allah? Assalamu alaikum, muryar amaryar ne wadda ke shigowa da yake Rahane ta bar ƙofa a buɗe. Wa alaiki salam amarya ta ango, shigo mana. Mun tashi lafiya, Rahane ce ta amsa. Furere ne ta durƙusa har ƙasa ta gaida Rahane, sannan ta juya ta gaida Karima. Kamar ba za ta amsa ba, ganin yadda Rahane ta tsare ta da ido ne yasa ta kau da kai gefe ta amsa shi ma ciki ciki. Nan da ya Hurera ta miƙe ta yi waje da sauri. Karima ta ja dogon tsaki tare da faɗin, iskancin banza, wannan duk munafurci ne, kar ki tafi kawai da ita a bakinki. An ce ni ce maras kirki, ko uban waye ya bata damar shigo min ɗaki? Oho, sai na taka wa yarinyar nan birki. Rahane kan dai kan kujera kawai ta zauna tana kallon Karima, ta sa dariya ta ɗaga yatsa ta nuna ƙofa ta ce, kin ga wannan yarinya da kike renawa? Idan kika yi wasa za ki sha mamakin tsagerancin da za ta miki nan gaba in har baki canza takunki ba. Karima ta ce, Allah sarki, ai Allah ya yi dare gari ya waye, ku ci gaba daga inda ki ci gaba daga inda kika tsaya jiya kawai Modibbo. Ni dai ki cika min alkawarin da kika ɗauka min shine. Ina da niyya mana, inda ban da niyya ba za ki ji ni ba. Amma ki je ki wanka domin ba zan zauna da ke kina tsami ba. Karima ta buɗe baki ta ce, amma Rahane kin ce wani abu, ni wallahi tsamin nake ji kamar wadda na shekara ban yi wanka ba, ni ma kaina ina jin tsamin jikina. Rahane ta ce, da Allah yanzu ko kunya ba ki ji, yarinyar nan ta yi wanka ta tsala a doke kuma ki dube ki daƙan daƙan da ke, me zai hana ko gilmawa ta yi mai gida bai haɗe yawo ba? Ta zaro ido saboda ya zama tsohon maye ba. Rahane ke fa shashancin ki yayi yawa wallahi. Ta ce, wallahi Karima shashancin ki da yawa. Rahane ke kuma sharrin ki da yawa ba. Ba sharri ba ne, ina gaya miki gaskiya ne. Ni kuwa kina bani mamaki, ke kowace matsala ki ce kin taɓa shiga irinta. Shin kin taɓa aure ne kafin ki auri Zeti? Bugun ƙirji ta yi tare da cewa, lala lala, Zeti ne mijina na farko, auren saurayi da budurwa shine kuma na ƙarshe har a ƙiyama. Allah ya tsare ni da auren wani bayan shi. Kuma ban son haka. Me yasa kika min wannan matsiyaciyar tambayan? Dole ne ta sa zan tambaye ki, ganin yadda Jeti ke nuna miki tsantsar so da ƙauna da yadda yake ina zai saka ina zai ajiye kamar wadda zai lashe, amma kin ce kin taɓa samun matsala da shi. Na lura ke ce ma kike babbasarwa kamar kina mishi yanga. Rahane ta dafa kafaɗunta tana ji da rangaji ta yi dariya tare da cewa, na ce ki je ki wanka ki kimtsa tukun sai na warware miki zare da abawa. A gurguje ta je kuwa ta fito, ta zo ta tsara kwalliyanta, ta feshe jiki da turare, ta ɗauko lallausan les ɗinta kalar ruwar hanta ta sa, ta kashe ɗaurinta, ta fito ras da ita. Rahane ta kalle ta ta ce, ko kefa kin fito a matsayinki na mace uwar gida ran gida. Karima ta yi rausaya cike da jin daɗi ta ce, na gode da yabawanki, yanzu dai kam dai na karkaɗe kunnuwana, ke kaɗai nake saurare. Rahane ta gyara zama ta fuskanci Karima ta fara da bata labari kamar haka. Alhamdulillah.
Bayan na ƙare makarantar gaba da firamare, ba da ɓata lokaci ba iyayena suka nema mini gurbin karatu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke garin Zaria. Kin san Katsinawa a wajen neman ilimi babu wadda ake barin su a baya, daga mazansu har matansu. Balle kuma da Allah ya haɗa ya ƙaddara na fito daga tsatson iyaye 'yan boko, tunda barewa dai ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Kafin na a tsaida maganan course ɗin da na dace da yi kuwa na karanta a jami'a, sai da iyayena suka yi muhawara, wanda mahaifina ya fi so na karanci medicine, mama kuwa tun farko ta fi sha'awar in bi sahunta in tafi School of Nursing. Ni kuma abin da nake sha'awa a rayuwata shine kawai na zama na ga na karanci law. Ina matuƙar sha'awar law ba kaɗan ba, inda suke kwarafniya a kai da shari'a. Haka suka yi ta fama a kaina da fama, inda baba ya dage, mama ta dage, lallai sai dai kowa in karanci fannin da yake so, in ba haka ba kuma sai dai na yi aure. To mu je na gaba, tare suke.